Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shiri ne wanda tattaunawa da ƙwararru a fannonin tsaro da kuma shugabannin hukumomin tsaro daban-daban don jin irin halin da ake ciki ga batun sha'anin harkar tsaro har ma da cin hanci a Najeriya. Musamman ganin cewa batun tsaro yana ɗaya daga cikin matsaloli da har yanzu suke kawo wa Najeriya koma baya ta fannin ci gaban tattalin arziki da kuma al'amuran al'umma ne da kullum domin gudanar da walwala da kuma al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau a cikin shirin na Mahangar Tsaro kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru zan jagoranta, ma tare ne da Hussaini Idris, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da ya shafi tsaro da kuma yaƙi da cin hanci a Najeriya. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba kan maudu'in namu inda yake magana a yau, shin batun sha'anin harkar wato yaƙi da cin hanci da kuma batun tsaro, ina kwalliya na biyan kuɗin sabulu kuwa a wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, musamman ganin cewa an kwashe kimanin shekaru 2 da ita gwamnatin ta yi akan wato mulki. Shin za mu ji akwai wani ci gaba da aka samu ta fannin tsaro da kuma yaƙi da cin hanci ko kuwa? Kamar yadda na faɗa muku, yau dai bakon namu shine Hussaini Idris, wanda kuma za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi tsaro da cin hanci a cikin wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu. To Hussaini Idris, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Mahangar Tsaro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai da wannan lokaci, Malam Amin.
To Hussaini, kusan za mu iya cewa batun tsaro, kamar yadda muka sani, shine babbar matsala da Najeriya take fama da ita. Ba ma tsaro kaɗai ba, har ma da shi yaƙi da wato batun cin hanci da rashawa, wanda ana ganin shi ma kan ita wani ɓangare wata matsala ce mai cin gashin kanta, wanda kuma ana ganin ba ta rasa nasaba tsakanin cin hanci da batun tsaro, musamman ma a ƙasarmu Najeriya. Kuma batun tsaron nan za mu duba a yau musamman ba wai Najeriya kaɗai ba, har ma ita kanta nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda yake tana ɗaya cikin matsalolin da ake fuskanta a yanzu haka. Cin hanci ma ana ganin nahiyar Afirka wato ya riga ya mata ƙamari a ciki. To amma a yanzu za mu iya cewa idan muka fara da ita kanta Najeriya, wato tun da ƙasar mu kenan, mun san cewa an kwashe kusan shekaru 10 ana ta fuskantar matsaloli daban-daban. Za ga daga batun Boko Haram tun farko ma kamun a zo ga Boko Haram, mun san lokacin da aka dinga fama da matsalolin 'yan Niger Delta, wanda ke sai da gwamnatin Shugaba Umaru Musa Yar'adua ta zo sannan ta ɓullo da tsarin na yin afuwa ga tsagerin, shine aka ɗan samu sauƙi. To kuma ya kasance sauƙin ya zama kamar wato ci gaba ne mai haƙar rijiya. Ana ganin an samu sauƙi na 'yan Niger Delta, wato tsagerin yankin, sai kuma batun Boko Haram ya taso a arewa maso gabashin Najeriya, wanda yake a zamanin gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan wannan abu ya zo ya yi ƙamari sosai, wanda yake kuma daga baya kusan za mu iya cewa ana ganin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta zo za ta shawo kan matsalar abin da nan ma dai ya zo ya gagara. Sai ya ƙara samun 'yan ta'adda suka ɓullo daga yankin arewa maso yamma, da kuma a yanzu haka wannan gwamnatin kuma sai ga har ma Lakurawa da Mamuda duk sun fito daga yankuna daban-daban. Saboda haka, bisa nazarin da kai, me ka kallata game da halin da Najeriya take ciki ta fannin tsaro da kuma cin hanci?
To alhamdulillah, a gaskiya idan muka zo muka yi duba da yanayin da muke ciki a yanzu, yanayi ne wanda gaskiya akwai abin takaici da kuma damuwa, musamman a yanayin halin da muke facing a yanzu. Idan muka zo muka yi la'akari da duk abubuwan da suka sha faruwa a baya, abu ne wanda in muka yi nazari za mu ga kaman cewa maybe daman an yi programming abun tun a can bayan ne, wanda kuma duk wa'inda suke zuwa hanyar da ya kamata su ɗauka, gaskiya a tunanina ba hanyar da suke amfani da shi ba kenan. Because ita hanya zaman lafiya ba wai da bindiga kawai ake cimma mata ba, ma'ana ana cimma mata ne da dabaru, hikima, adalci, amana, sannan gina alaƙa tsakanin mutane da kuma wa'innan jami'an tsaron. Duk wata al'umma, ba ma wai Najeriya ba, duk wata ƙasa banda Najeriya ma, matuƙar tana son ci gaba, ba wai inda ya kamata ta fara hange ba kenan. Inda ya kamata ta fara hange shine ya za a yi ta gina rayuwan al'umma. Because duk inda aka ce yau an fara da gina rayuwan al'umma, ko da ita wannan gwamnatin bata gina ƙasan ba, su al'umman sukan iya tashi su gina ƙasansu. Sakamakon an taimake su, an canza musu orientation, an ba su abin da za su iya dogara da kansu. Yayin da suka ga sun dogara da kai, zai kasance ko da a ce suna da tunanin faɗawa wani aikin da babu daɗi, ba lallai su iya samun zeal ɗin yin wannan abun ba, sakamakon ba abun da suka yi lacking. Sannan idan yanzu muka duba da yanayin mulkin shi kanshi shugaba Ahmed Muhammad Tinubu, za mu ga cewa in muka duba yanayin tsarin mulkin shi kanshi Tinubun, tsari ne wanda still ya ɗauko ƙara ruguza ita wannan ƙasan ne. Sakamakon idan Yawwa, ta ɓangaren tsaro da cin hancin da kuma rashawa, because.
Ruguza ƙasa kamar ta yaya kenan?
Yanzu idan muka lura shine maimakon a ce yanzu ana gina rayuwar al'umma, ana ƙara jefa al'umma a cikin masifa ne. A kaf yankunan nan duk da ka lissafo, babu yankin da ba sa facing matsaloli. Kaga yankin arewacin gabashin Najeriya, Maso gabas, so za ka ga cewa suna fama da wa'innan Boko Haram da abubuwa.
Arewa maso gabas.
Sauran yankunan, wasu wurin kidnapping, wasu wurin farmers, wasu wurin ma makiyaya suke attacking. Duka kowane ɓangare za ka ga cewa matsalolin sun yi katutu a zuciya. So me ke haifar da wannan matsalolin? Wasu lokutan duk inda aka ce ko da a ce an yi nasarar cin misali galaban akan wa'innan mutanen, aka ɗauki action ɗin da ya kamata a kansu, maimakon a ce ita gwamnatin ta ɗauki mataki mai tsauri a kansu, so sai ya zamanto kawai su sun fi ka ma gata a duk inda za ka je. So kaga matuƙar za a yi haka, zai zama ana tufka ne ana kuma warwara. Na farko kenan. Abu na biyu shine idan ya kasance misali ka tura mutum ya ba da kariya ga al'umma, yana da kyau na farko ya zamanto ka inganta mai albashi na farko kenan da zai kula da iyalansa, ka inganta mai kayan aiki, sannan kuma ba za ku jira a kawo harin ba. Zai zamanto kuna da na'urori na bayanan sirri waɗanda za su je tun daga kan borders ɗinmu da suke tsakaninmu da other countries da suke kusa da Najeriya. Duka daga kan borders nan za a yi mapping CCTV cameras da drones, wanda ba wai sai kun jira an kawo harin za ku yi retaliating ba. Kafin ma a kawo harin, zai zamanto kuna ƙoƙarin daƙile wa'innan hare-haren ne. Kuma abu ne wanda zai zamanto idan aka ije su wa'innan security agencies ɗin a ko'ina, yana da kyau ya zamanto in sun ga abin da zai iya kawo musu cikas, su ɗauki mataki nan take ba tare da sun jira oda daga sama ba. Because wasu lokutan hare-haren kafin ma a ba su daman su je ma, za ka ga wa'innan sun samu galaba. Kuma abin tausayi da za ka gani shine wa'innan young securities ɗin da ake ɗiba, za ka ga suna da zai da kuma ƙoƙarin facing wa'innan mutanen. Amma lack of support da kuma bin abin a yanda ya dace, sai ka ga ana tura su ne kamar ana kashe su. Sakamakon wasu lokutan za ka ga ana musu zagon ƙasa ne. Yayin da suka je za a yi mounting wuta a kansu, sai ka ga duka an zo an kashe su. So duka wa'innan abun kuma yana faruwa ne ba da komai ba sai da dole akwai informer spies da suke ƙoƙarin, ka gane, zuwa su dinga ba da bayanan sirri a cikin gida da kuma cikin wannan hukuma ɗin. Because most of mutanen da matsala take zuwa ta riske su, misali problems ɗin nan da za a yi ta creating musu scenarios na problems da za a zo a kashe su, a yi kaza kaza, wani zaka ga ya rasa kowa nashi, bai da komai, bai da abin da zai ci. So wasu lokutan irin su ma kansu a cikin garin sai kaga ana inviting nasu wa'innan 'yan ta'addan da za su ringa ba su support wurin ba su bayanan sirrin wa'innan mutanen. Yau ko wasu aka kawo wani new state aka kawo wurin don su kare jama'an nan, za su ɗaga waya za su kira wa'incan mutanen. Kan ka manta, in muka yi duba da yanayin yadda tsarin misali abin yake tafiya, abu ne wanda in babu lauje ne me ya kawo naɗi? Because in ka duba za ka ga cewa idan problem ya faru, misali kai ƙoƙarin taɓa gwamnatin, take a wurin less than 24 hours in suna so za a binciko ka. Amma bandits ɗin nan da sauransu, za ka ga wasu har suna zuwa kaga suna yin live ne, wanda a wannan live ɗin yana fa taking lokaci. Misali an kashe kuɗi akan abubuwa makamai na tsaro, misali an sissiye su, so amma meye amfanin su? Wani wuri muka ga sun zo? Do akwai wuraren da suke zuwa su kai nasara, amma ba wai yanda ya kamata ba. Sakamakon duk wani nasara da ake kaiwa, ya kamata a ce ko da yaushe suna ƙoƙarin kare wannan yankin ne. The more aka ce yau wanda yake tsaron wuri shi kanshi yana cikin ɗarɗar, ya muke tunanin yanda su mutanen wannan al'umman wurin za su kasance? Ai kaga babu tsaro. Kuma duk wani abu da yake fara, because Najeriya na da albarka, duk wani abu da yake fara gina ƙasa tsaro na ciki, because sai da kwanciyar hankali da tsaro ake samun dacewa. Sannan muka duba da yanayin cin hanci da rashawa da muke facing a wannan ƙasa, abu ne wanda sai dai kawai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakamakon yanzu duk wani wuri akwai inda ɓarawo ma ya fi ka gata wallahi, because zai je, da ya je wurin zai gabatar da kanshi ga abin da yake yi da sauransu, file ake buɗe mai ma na musamman da zai ringa kawo report daga sama. So ko da an yi ƙoƙarin taking action a kai, shi da kanshi zai ringa roƙon ku akan ku kai shi can, ana kai shi sakin su ake yi. Wannan sakin yana mai da Najeriya baya ne ba wai gaba ba, sakamakon irin hatsarin da rayuwar matasa suke faɗawa. Because shi matashi shine tushen al'umma. Duk inda aka ce an gina matashi ya ginu yanda ya kamata, zai taso da zeal ɗin taimakon ƙasan shi ne. Amma idan aka rusa tunanin shi, aka rusa duk wani dama tashi, zai ga to meye ma rayuwar nashi? So duk wani abu da zai ga zai yi da zai iya kare Misali lafiyan 'yan uwan shi da waye, zaka ga ya je yayi. Amma me ba a ba da support ɗin duk da ya kamata. So in aka gurɓata tunanin shi, sai ka ga wanda suke da gurɓataccen tunanin wasu da su ake ɗauka. Kuma wannan abun ba wai support ba ne na Najeriya kawai, abu ne wanda har da international, because wasu in ka duba zaka ga cewa ba ma 'yan ƙasar nan ba ne. To su duk wa'innan security agency, wannan intelligence duk da ake ijiyewa, me amfanin su? Especially duka ko ina akwai su. Ya kamata a ce kafin mu ji an kai hari, mu ji daƙilewan harin ne. A lokacin ne za mu yaba, mu tabbatar da cewa eh, lallai ita gwamnati ta zo da tsarin da at least za mu sa hope nan gaba zai yi. A yanda muke tafiya a yanzu, wallahi tallahi nan da shekara 2 sai dai kawai abin da Ubangiji ya yi mana, because tsarin tsari ne wanda a gaskiya yanda aka ɗauko hanya akwai jin jiki a gaba. Sai dai Allah ya fito.
To misali idan muka fara yin nazari tun lokacin da ita wannan matsala ta fara. Na ɗaya dai za mu iya cewa kusan babbar matsalar da ta fara kawo ƙalubalen tsaro tun lokacin da aka samu batun Boko Haram. Wanda kuma batun Boko Haram ɗin ya faru ne daga Maiduguri, wato jihar Borno kenan. Wanda ke sakamakon irin matakan da gwamnati ta ɗauka a zamanin Umaru Musa Yar'adua marigayi kenan, inda aka kashe shi Muhammad Yusuf, kuma ake ganin cewa kamar lokacin da su jami'an tsaro suka kama shi an ba 'yan sanda, a ƙarshe dai kisan da aka yi mar kusan sai maimakon a ce an samu sauƙin abin, sai ya kasance kamar an yayyafa wa abin wato fetur ne. Tun daga nan matsalar ta fara, kuma a tun a daƙile ta a kasa daƙile ta, kullum sai ƙara ƙarfafa take daga Boko Haram, daga shi Muhammad Yusuf da aka kashe shi, aka sami Shekau, bayan Shekau ya tafi, haka da aka dinga samun shugabanci na wannan ƙungiya. Daga nan ma sai aka zo ma aka daina jin Boko Haram, aka kawo batun 'yan ta'adda kamar yadda ka faɗa ɗin a wasu sassa. To kana ganin kamar tun farko ne aka yi kuskure kenan, za a ce ba a daƙile abin ta zai ci gaba da yaɗuwa ba, ko ya kallaci abin?
Yawwa, idan muka yi duba ga yanayin tsarin mulkin Umaru Musa Yar'adua, Allah ya gafarta masa, za mu ga cewa shi ne ma president ɗin da Allah ya ba shi tsawon kwana, za mu ce ya ɗauko hanya misali da zai zamanto ya saita rayuwar mutane. Because in ka lura, duk wani abu da zai sa mutane a cikin tsanani, abin da ya fara yaƙi da shi kenan. Ya tabbata da komai ya yi sauƙi. Yanzu in za mu yi comparing hardship ɗin lokacin Umaru Musa Yar'adua da hardship ɗin yanzu, akwai bambanci. Misali, ko da a ce security agencies ɗin nan ne kuke turawa wurin nan ba sa samun isasshen kuɗin da ya kamata, to bai ci ya ƙoshi ba ya yi kuma kula da family, ta ya zai sama ƙarfin yaƙar 'yan Boko Haram? Su kuma ana loda musu abubuwa wanda at least ba sa cikin damuwa. Wani bai ƙi ya je ya ta aman wuta na tsawon kwana 2 ba tare ma da ya tsaya ya ci abinci ba, kuma bai gajiya. Sakamakon sun fi samun support because su suna kai hari ne babu order, da sun ga abu kawai za su yi retaliating ne, kai kuma sai ka jira order a sama. So amma abin da ya sa kaga lokacin da aka kama shi kanshi Muhammad Yusuf, an yi amfani da Muhammad Yusuf ne a matsayin kawai shi ne zai fara buɗe taro. Because in muka yi duba da shi shine in har Muhammad Yusuf misali shine wanda ya fara ƙirƙiro Boko Haram, to yanda aka kashe shi ya kamata a ce abin ya ja baya ne, an zo an ci ƙarfin su, because maybe shi ake so. Amma creating wasu wanda kaga har suna shigowa, kaga abu ne wanda akwai international support, akwai kuma internal support a ciki. Because idan muka duba ta ina suke samun abinci, ta ina suke duka wayannan suna wasu na da iyalai, duka suna communicating da iyalansu. Kuma mutanen nan ba fa a wata ƙasa suke ba, a cikin Najeriya suke. Shin ba mu da jirage, babu jiragen da za su iya zagaye ƙasar nan ne entirely da kuma zai ringa ba da report ɗin ga inda suke? Duka wayannan abun akwai su. So an yi programming abun akan shi ne, kuma wannan abun shi zo ya affect. Misali lokacin da su 'yan Niger Delta suka taso da wannan rikicin da rigingimun nan, ai kaga yanda ya calming ɗinsu down. Ya riga ya zo ya ba su albashin da zai ringa biyan su, ya yi ƙoƙarin inganta rayuwansu. A yau ko da su zaka zauna ka interview, zaka ga sun ce maka shi mutumin kirki ne, because hanyar da ya ɗauko hanya ne ta adalci. In dai kuma zaka fara yin adalci da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, misali hanya ne wanda za mu yi tunanin cewa eh, lallai an ɗauko hanyar gyara, wanda kuma a wannan gwamnatin gaskiya ba shi muke gani ba. Sakamakon duk wayannan mutanen, wallahi ma Amin, za ka yi mamakin yanda suke da ƙarfi. Wallahi sun fi. Akwai yankin da fa yawo fa suke a mashin fa a gaban sojojin fa, ba su isa su je su tunkare su ba.
A cikin Najeriya, Maiduguri ma kanta.
A cikin Maiduguri, a nan Maiduguri wallahi yawo suke yi a cikin gari. Duka wa'innan mutanen mutane ne wanda suna da backup. Idan har matsaloli ya faru, ba wai daga saman ba ne kawai za mu hanga, tun daga ƙasan ne ake lalata ginin. Because in gyara za a yi, daga ƙasa ake fara ɗauko gyara. Idan aka yi foundation mai kyau, muna da orientation agencies da at least zai zo wannan agency ya ɗan ringa wayar ma da matasa, ana supporting nasu, ana inganta musu ilimi, ana sauƙaƙa musu rayuwansu. Wa'inda ba su da hali ana ba su stipends misali, ana taimaka musu da ɗan abin da za su dogara da kansu. Kaga idan har matashi ya gyaru shi da kanshi, because wannan harkan ba wai jami'an tsaro ba ne kawai za su iya kawo ƙarshen wannan. Dole ne Sai abin da ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa, kowa zai iya tsayawa don ya ba mu ƙasan shi gudunmawa. A nan za mu iya samu, because wa'innan mutane idan ba haɗa kai aka yi da su ba, misali jama'un da suke wannan area, ita gwamnatin Tinubu ta zo ta yi providing abin da za a haɗa kan jami'an tsaro, a samu adalci da amana da support ga kowa, yanda su ma in wani abu ya zo za su iya tashi su kare kansu. So kaga duk wanda ya samu ingantaccen rayuwa, aka cire shi a duhun talauci da matsaloli, kaga zai iya tsayawa shi ma ya iya ba da ran shi. So the more aka ce an samu dunkulewan yankuna daban-daban, so za ka ga cewa abu ne mafi wahala kaga ana iya cimma wurin nan da yaƙi, because wani zai gwammace ya rasa rayukan shi domin ya kare wasu al'umma, kamar yadda a baya ya faru. Akwai wanda bom ma ya je ya Runguma don me?
runguma.
Mutane su tsira. Kaga ai individual person ne, baya cikin wancan jami'an tsaro kuma baya cikin 'yan ta'adda, amma ya so akwai irinsu da yawa. Matsalan da ke faruwa shine duk inda problem ɗin nan ya taso, maimakon a ce an tashi an cimma abin, sai a kashe maka gwiwa. Kashe gwiwa ta ina? Da zarar matsala ya faru sai a zo a ce ai an sa curfew a wurin, an kora mutane gida, sai a sa jami'an su zo. Su kuma makaman da za su zo su yi attacking wannan jami'an, wallahi kan kai mamaki, wasu sojojin ma in sun tashi harbi, bindigan cracking da ba mata tashi, because ba a updating abin, a servicing din shi yanda ya kamata. So kaga duk irin wa'annan yana jefa mutane ne a cikin rudani, because yanzu misali jami'an tsaro, alhamdulillah muna da masu hikima, masu kira, wanda da za a ba su daman da ya dace da za su iya kawo canji, because sun san inda za su ringa relation da mutanen da duk inda aka tura su za su ja mutanen a jiki, za a maida su yan uwa, za su da kansu za su ringa orientating nasu ba tare ma da an ba su damar orientating, za su ringa don me? A kawo tsaro. So amma rashin wa'innan daman da ake ba su sai ya zama to wanda kawai yau za a iya kaiwa ya iya bin wancan site din, mostly su ake kaiwa, because yanzu ko da a ce misali security chiefs nan da aka ba da, kaga duk wani ƙoƙari da za su kawo ba inda za a iya ganin ƙoƙarin su, sakamakon ko da a ce wani zubin sun yi yunƙurin aiwatar da wani abu mai kyau, saboda wannan gurbin da suka ƙi ingantawa, su sai su lalata musu wannan tsarin. Su kaga abu ne wanda zai sa zuciyan mutane a cikin kwankwanto. Shin because yanzu misali mun ga za a kai hari, kafin a kai hari sai mu ga kawai an cin musu. Wani zubin su suke ma fara kawo harin kuma su samu nasara. So kaga amma idan ya zamanto misali an gina ko ina, an tsatsara kowane yanki, za ka ga cewa ko da a ce matsalan za ta zo, tun daga cikin gari za a fara ƙoƙarin tackling matsalan, su kuma za su zo su yi reinforcement da za a cin masu. Za ka ga cewa an samu galaba. The more aka ce mutane sun fito don su ɗaukar, because a banza ma in baka fito ka sadaukar da rayuwanka akan zuri'anka ba ma, misali za a iya zuwa a cin maka a kashe ka. So gwanda ma a ce ka yi jihadi ne a inda ya kamata akan a ce an barka da yunwa, kana ji kana gani a kashe iyayenka, a kashe matanka, a kashe 'ya'yanka ba tare da wani abu ba. So kaga amma aka baka ƙarfi na backup na wannan jami'an tsaron, zai zamanto duk abin da za ka yi da ƙarfinka za ka yi. So kaga wannan abin suka yi ƙoƙari aka kawo shi zai iya taimakawa, because duk wani magana da za a yi da duk wani tsari da za a yi, in har ba an gyara grassroots ɗin ba, wallahi ko an yi sai ya ringa warwarewa. Za ka ga wurin kawai da ake so kada a zagi gwamnati ne, sai ka ga sun yi ƙoƙari sun yi abin da ya dace a wurin, sai ka ga saboda a yabe ta, kada a ce ko da yaushe ba a ci gaba. Amma ni a nawa fahimtan kuma a nawa nazarin, babu abin da yake gina al'umma irin a inganta musu rayuwa, kuma shi kaɗai ya fi kawo saurin kawo gyara a tsaro.
To misali idan muka yi nazari a su gwamnatocin da suka shuɗe, na gwamnatocin baya da kowace ta taka ya tata wato gudunmawar ko kuma rawar ganin akan abin da ya shafi tsaro. Mun ga abin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kamun ma ita ta zo ta Goodluck Ebele Jonathan, abin da ta yi, da kuma zuwan shi kan Bola Ahmed Tinubu yanzu da ya samu shekara 2 kacal. Wasu na ganin cewa kamar ya kamata a ƙara bashi lokaci a ga shin me zai iya yi nan gaba. Wasu kuma suna ganin cewa ai shekara 2n nan kaɗai ya kamata a kamun ludayi mai kyau ne ko mara kyau ne. Idan ban manta ba, a zamanin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi da ya zo kusan ya fara ranar da aka rantsar da shi, kusan oda ko kuma in ce ya ba da umarni ne ga su shugabannin hukumar su koma Maiduguri sai an ga ƙarshen matsalar nan. Kuma ɗan gajeren lokaci an fara ganin sauƙin abin, daga baya abubuwan suka ƙara lalacewa. To kana gani tun ina aka fara samun sakaki, wato rashin yin abin da ya dace, wanda ke har yanzu matsalar aka kasa gano bakin zaren?
Wato wannan abin ya fara ne tun daga baya, because kan ka manta lokacin da ake 'Yar'adua yake ƙoƙarin zuwa, ba irin zagin da ba a ma 'Yar'adua ba, sakamakon ana ganin wanda ke kan mulki, ka gane, ko wani wanda ya fi 'Yar'adua ya zamanto, ma'ana mun tafi wrong way da yawa. So amma Allah ne ya ba mu 'Yar'adua. 'Yar'adua yana hawa, idan ka kalli tsarin shi, ai bai jira wani lokaci ba.
Wato shi Tinubu, misali, tsarin da ya kawo muna tsari ne, wani tsarin yadda suke tsara shi in theory abu ne mai kyau. Amma problem ɗin shine strategies ɗin da ake bi akan gudanar da wannan tsarin suna yin shi ne wrong way. Sakamakon wannan abun da na faɗa maka na gina jama'a, ba fa yanda za a yi a kai ringa kai hari da jirage da ba tare da ana inganta wa'innan bayanan sirrin ba, wanda ba sai kun jira an zo an kawo muku hari ba. So wannan abun da shi kanshi Tinubu ya ɗauko, kaga abu ne wanda in muka yi duba za mu ga ya sha bamban, kuma abu ne wanda lokacin da ya sha bamban da sauran, because abu ne wanda za mu duba lokacin da Yar'aduwan ya tafi, ana ganin su kansu Buharin zai zamanto the best, Buharin, Goodluck, waye duka. Kaga duka wayannan mutanen muka duba su, kowanne ana sa mai hope ɗin canji ne, amma kuma sai kaga abin yana zama out of hand. So abin da na zauna na yi nazari a kai, sai na ga kaman yanda aka yi programming ɗin wa'innan wannan ƙasan abu ne wanda kaman akwai wasu a waje wa'inda suke juya komai, wanda ko da a ce ka zo da niyyar kawo canji a ƙasa, sukan iya kawo maka cikas matuƙar baka bi umarnin abin da suke so ka gudanar da shi ba. Because yau duk wanda ya ce zai tashi ya kawo gyara yanda ya kamata, sai ka ga abu ne wanda baya kaiwa da yayi zango, dogon zango. So wa'innan abubuwan zai zamanto ko da a ce an yi yunƙurin a kai gyara wuri, so kaga dole zai zamanto abin yana, because akwai order from the above, wanda in kana tunanin kai babba ne, to na sama da kai, na saman saman ka zai ba da order, kuma dole ka yi amfani da order nan, kuma dole ka bar shi a sirri. Sai dai kawai abin zai ringa cinka a rai, maybe ka shiga aikin nan kana da niyyar kare ran al'umma, ka gane? Wallahi su kan sojojin in zaka zauna wasu kai fira da su, za ga suna cikin yanayi mai tausayi. Ba wanda ke da garanti yanzu duk inda aka tura shi zai je ya dawo, sai dai kawai in Allah ya dawo da shi.
Saboda kila ba mamaki ko akwai ƙarancin aiki ko kuma rashin kulawa kenan.
Su do gaskiya, kamar misali security agencies ɗin mu, ana ba su good training ɗin da ya kamata. Akan ba su good orientation, yes, da duk abin da suka iya dosa akwai ƙarfin da za a iya ci mai, amma matsalan tsarin ne da ake ginawa yana ba da wahala. Kuma wannan abu ne wanda kowaye za a iya kawowa a yanzu, matuƙar ba an fara ta ƙasan nan ba, zai yi wahala ka ga cewa ya kawo gyara a rayuwa. Sakamakon ko ya yi yunƙurin kawowan, akwai inda in ya je dole fa zai kakare saboda matsalolin da suke cikin wurin. So Tinubu ko da a ce ya kawo tsari mai kyau, misali da zai gyara ƙasa, ya kawo ta ne a wrong time. Wrong time in the sense that misali za mu duba da irin rayuwar da aka dinga jefa al'umma a baya. Ka gane? Su corona, su COVID-19, su wannan cashless. Misali mutane an gajiyar da su iya gajiya. Because in ka jiyar da mutum bai da ƙarfi, ai kaga za ka yi duk abin da kake so. Amma tunanin shi ne in ka gina rayuwan shi, to ƙarshe shi zai zo ya yaƙa. Misali akwai abin da za ka iya yi, in yana da ilimi da orientation ba zai iya bari ba, zai iya tsayawa sai dai a kashe shi a kai. Amma idan aka karkatar da tunanin shi, because yanda lura duk inda ake so a karkatar da tunanin matasan mu, akan bullo da wani abu da zai hana ka zaman lafiya ne a yankinka. Idan ba zaman lafiyan nan, lokacin kai kawai addu'an da za ka yi ta yi ka zauna lafiya, because ranka za ka yi ta tunani. So kuma ko da a ce matasan nan sun yi yunƙurin yin wani abu, maimakon a yaba musu wa'inda suka yi yunƙurin nan a ƙara developing nasu, sai ka kawai in aka yi firan kawai aka yaba musu, shikenan abin ya riga ya wuce. So gobe kuma an kawo abin, misali guda uku sun fita, an ga an cin musu, kowa kawai zai hau gudu ne because ya tsare rayuwan shi. So kaga wannan abun ko da ya kawo tsari mai kyau, ya kawo tsarin ne a wrong time da mutane ba lallai su iya fahimtar abin da ya kawo ba. Because na san da cewa dole duk rayuwar da ake so a samu inganci a kanta akan ɗauki lokaci, ba abu ba ne na gaggawa. Duk abin da aka yi na gaggawa ba kowanne aka cika yin dace ba. Amma problem ɗin shine ya kamata da ya zo ya fara inganta rayuwar mutane, a cire mutane a tsananin talauci, a inganta musu orientation, a gina su. Kaga lokacin da zai zo yana yin wani abin, shi kanshi sai ya fi samun sauƙi. Duk wasu kuɗaɗe da yanzu za a zo ana kashewa zai zamanto akan gina al'umma ake kashewa. So kaga wannan abin zai zo ya taimaka ma mutane. Because yanzu idan misali ya ba ma gwamnoni, misali a ce a ba ma kowane gwamna ƙarfin iko ya kafa community policing. Wannan community policing ɗin zai zama a kowane yanki, kaga kowa zai iya zama vigilant ne, kuma za a ba su makaman kariya because an inganta musu orientation da training domin su tsare kansu. So kaga in aka yi wannan abun zai taimaka. Kamar lokacin Osinbajo, ai an so a creating community police wa empower. So kaga da wannan abubuwan ma ai shi kanshi kaga ya ɗan kawo sauƙi. To amma ba wai irin particular mutane ba ne, abu ne wanda ana so a yi massive recruitment da za a zo ya zamanto an kafa su a kowane irin yanki da za su iya tashi su kare kansu. So kaga the more Ya zamanto na ga an gudanar ma da wasu training, an ba su orientation, ni ma an bani dama in mallaki abin da bai wuce ka'ida ba, an bani training, an yi sensitizing nawa, an yi orientation ɗina akan handling yadda zan yi cimma wayannan mutanen. Kaga zai ƙara min ƙarfi da zeal da support akan in wa'incan suka tafi mu bi bayan su. So sai kaga kafin ma jami'an tsaro su zo, mu mun aiwatar da wani abu, because inda ake matsalan, wani zubin lokacin jami'an tsaro suna can ne gabas, sai matsalan ta faru a kudu, ko suna kudu sai ya faru a arewa. So kafin a ce sun jiyo sun zo, sai kaga an gama cimma mutanen. So kaga yawa an samu gap.
Kaga an samu saboda an samu gap.
So wannan gap din da response din da ake in time shi ma yana contributing to lalacewan tsaro. So kaga ko da a ce duka manufofin Tinubu mai kyau ne, matsalar rusa, because most of wa'innan matasan, wasu da suka rasa komai a rayuwarsu, an ƙona garinsu, duk wani opportunity da ya ga zai zuciyan shi zai kankare, zai zama bai da tsoro, bai da tausayi, because maybe ya bibiya wasu a taimaka mai ba a taimaka mai ba, zai zama bai da imani akan mutane. Wasu an kai lokacin da wasu garin ba ma wannan ba, imu imu muke cimma kanmu, wasu grouping kansu suke su ringa attacking gidaje don su samu abin da za su ci. Amma misali da aka ga irin wannan abun, sai gwamnati ƙoƙarin ɗaukan mataki, sai ta zo ta kafa orientation center a wannan wurin. Duk wanda bai da aiki, duk wanda yake rayuwa mara daɗi, sai a zo sai a inganta mai rayuwa a wannan center ɗin. Yau halarcin da wannan gwamnatin za ta mai, zaka ga abu ne wanda zai zamanto yana da wahala ya ci amanan wannan ita kanta gwamnati, sakamakon yadda ta canza rayuwar shi.
Saboda an riga an taimake shi.
An riga an yi. So amma idan ya zamanto an yi wani ba sai wani bai da zuciyar da zai je ya kai ya kashe wani misali, amma yana da zuciyar da in aka zo aka ce to ba ma son ka bi mu, kawai abin da muke so shine ka ringa ba mu information da duk abin da yake gudana a nan. In fact ka ringa ɗan shiga wurare ka saba da mutane, yanda ake tura wasu jami'an sirrin su abubuwa, su ma haka ake tura nasu su observing abubuwa. So zaka ga yayi sauri ya ansa wannan, sakamakon a tunanin shi ai kawai information ne zan bayar kuma a bani kuɗi tsugugu. So kaga wannan maimakon a ce ana jan rayuwar matasa gaba ne, ana jan rayuwar matasa baya ne, kuma matasan nan su ne za su iya kawo canji a ƙasa.
To kamar yadda muka faɗi cewa batun abin da ya shafi tsaro a wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu shekara 2n nan, mun ga duk irin rawar da sauran gwamnati suka taka, kuma ko da ya zo a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe ma a 2023 za mu ce kenan, ko kuma tun ma da 22 zuwa 23 da aka yi zaɓe, kusan za mu ga kamar gwamnatin ba ta yi kamfen da batun tsaro ba kamar yadda gwamnatin baya ta yi ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A bisa naka nazarin, ko me yasa?
Abin da ya faru, shi kanshi Tinubu ya zo da nashi sirrin ne. Sannan Tinubu mutum ne wanda shi yana da hangen gobe. Misali yana da hangen nesa. So ya riga ya yi understanding yanda kansu mutanen suke ne, because abu ne wanda baka san ka san sirrin shi ba sai in lokacin sanin sirrin yayi kake iya sanin sirrin shi. Misali a that minute da ba wani abu, because of lack of trust ɗin da ake da shi har a wa'innan government officials ɗin. So idan kai saurin exposing kanka ta wani ɓangaren matsala guda, akwai wa'inda maybe a lokacin sai dai fa su mutu za su tsaya su kada ka ne. So wasu abubuwan da ka san akwai matsala sosai, sai dai ka ɗan yi ɗan bayani briefly haka misali, ba wai ka kawo salon da za ka magance wannan abun ba. Kaga is part of abin da a gaskiya ya ƙara mana hope da kuma tunanin cewa tunda ba zai tafi da wasu wa'inda ake zargin wani abu, tunda ya zo yana encrypting duk wani abu, because encryptment ɗin yana da amfani, because in kai encrypting ɗin sirrinka za ka ga ba wanda ya isa ya cin maka. Amma the more ka zo kai exposing wannan sirrin naka, sai ya fi zama easy a cin maka. Kuma matsalan wanda ka janyo kake ganin masoyin shine maƙiyinka, because yana fitowa za a kira shi, ya me ya faru, me ya so kaga mutum mai hangen nesa dole ya kiyaye ga irin wa'innan abubuwan. So ya zo ya sa amintattun shi ne a kusa da shi, kaga na san kuma ya yi ƙoƙari ya tafi da kowa a farko, amma kaga asalin mulkin kaga kuma ya caccanza ma wasu misali. Kaga abu ne wanda shi yana da nashi manufa. So yau kaga baka isa ka kawo maganan cewa manufan shi mai kyau ne ko mara kyau ba. Amma idan kai duba da kaman cewa duk juma'an da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta, ya kamata ya zamanto mun ga da ya zo ya fara janyo al'umma a jiki, ya fara inganta rayuwar al'umman nan. Kar ka manta most of wasu fa wanda suke kai harin nan ba akwai civilians a cikin su, duk yawancin su civilians ne. Wasu kuma wayanda aka kora ne a gidan misali soja da sauransu. So kaga duk irin wayannan abu in ka inganta rayuwarsu ka ja su a jiki, su da kansu za su ringa taimaka ma kansu. So amma watsar da su shi ke sa duk wani yunƙurin da za ka yi su kuma za su ta lalata. To maimakon a ce a shekara biyun, ya kamata a ce shekara biyun ya fara ne da wannan orientation ɗin da kuma gina rayuwar al'umma, so that a shekara biyun da ya rage wa'innan policies ɗin da yake so ya kakkawo sai ya riga ya kawo su. Idan aka gina amana, adalci, aka cire mutane a yunwa, Da talauci, aka inganta musu ilimi. Kaga abu hudun nan, ko shi ya ba mu al'umma, za su zo su goya mai baya. Wani abun ba za ma a sha wahala ba, because in ka duba yanayin population namu, ya fi population na jami'an tsaro. Ba yanda za a yi jami'an tsaro kawai su iya kawo gyara a Najeriya, because duk wani irin jirage masu sarrafa kansu da za a iya siya, ake siya, misali masu lugudan wuta da sauransu, mu ba mu ga amfanin su ba, because ya kamata a ce mun kai level din da ba su isa su kai hari ba. Ka gane, garantin su zauna a wuri har su ringa, har wasu wurin su ringa ba su returns. In ba returns ɗin nan, sai su ci su da yaƙi. Kaga ya nuna cewa kenan ko da a ce yayi yunkuri, kaga dole akwai masu ruguza yunkurin. So su ya kamata ya fara magancewa, kuma ta inda zai fara magancewa shine creating forum da za ta ringa janyo wa'innan mutanen ana gyara musu rayuwa, because gina al'umma, a kullum ina faɗa, ya fi gina ƙasa, because in al'umma ta ginu, wallahi ƙasa ta fi sauƙin samar dacewan tsaro. Amma in al'umman bata ginu ba, ko an kawo hanyoyin tsaron, ita al'umman za ta rusa tsaron. So kaga komai a Najeriya, maimakon a ce bayi, yanzu ma gaba yayi, yanzu gaba yayi. So babu tausayi, ka gane, a yanda ake, because wallahi yanzu wasu za ga yana ji yana gani maman shi ba lafiya asibiti, ta kan 5,000 sai ta iya rasa rayuwanta, ba ma wanda zai taimake shi, kowa na ta kan shi. Wasu kuma in ka duba za ka ga cewa 'ya'yansu ne, wasu kuma in ka duba za ka ga su karan kansu ne, akan kuɗi kalilan suna kashewa. Matsala akan 2,000 zai faru da kai, baka ji ba baka gani ba, a ɗauke ka a kai ka prison kai shekara 10. Kaga ba ƙaramin ba a maka hukunci ba.
Ba maka hukunci ba.
An tsare ka ne kawai ba verdicting na. So kaga irin wa'innan abubuwan, babu conviction, an kawo ka kawai an tsare ka, ba a san su waye za ka haɗu da su ba da za su iya horar da kai, da kai ma za ka taso da wannan busasshen zuciya. Wani kuma zai je ya ta'asa, ya ta'addanci na miliyan 100, 200, 500, har biliyan, kuma kaga yana zuwa, kaga an bashi ma wurin da Kariya ne ta musamman za a bashi, kuma ya gama rayuwar da zai a wurin, kuma ya fito kaman ba shi ba.
Kariya ta musamman.
In ya so ma yana fito ya bar ƙasan. So ta ina za mu samu canji? Zai za mu samu ci gaba? An lalata saman kuma an lalata ƙasan, kuma har yanzu ba a gane inda matsalan take ba, because duk wa'innan matasan wallahi da zaka ga ana amfani da su wurin ta'addanci da wasu abubuwa, wasu rashin sanin Yawwa, da rashin sanin aikin yi ne, ka gane, da kuma rashin sanin yadda za su yi ma rayuwansu, da kuma yadda aka jefa rayuwansu.
Aiki da kuma aiki da aiki.
Taimako yanzu ya zama wahala, because kowa yana ta kan shi ne. So kaga tun inda aka ce an sa rayuwa a kaga ita gwamnati tana da damar da za ta ci karanta ba babbaka, sakamakon bata baka ƙarfi ba ka ƙoshi, sannan bata baka zaman lafiya ba, kana tunanin yaya rayuwanka kawai zai tsira ne. So kaga dumo aka ce an kai rayuwar matasa aka kaga ba gyara aka tunkara ba, an tunkara ɓatanci. Let's assume a wannan shekara 4n da zai cimma, misali da aka ce shekara 2, kaga abu ne wanda lokacin maybe, let's assume misali, ai ba mu isa mu yanke mai hukunci saboda baka san zuciyar mutum ba.
Ba mu san abu Faru nan shekaru 2 ba.
Ko ba haka ba? Kuma baka isa kai predicting ba, baka isa ka ce ga abin da zai faru ba. Wannan kawai yanayin ne da muke ganin an yi, da kuma yadda wasu ƙasashe suka samu gaba, suka ci gaba, ka gane? So shine muke iya hasashe mu comparing to namu ƙasan. So kaga yanzu lokacin da za a riski wannan shekara 2n, zai zamanto su matasan sun riga sun yi ƙarfi a irin wa'innan abubuwan ne.
Wanda kaga wato raba su da wannan abu zai
So yau a raba su, kaga a lokacin raba su da wannan abun zai zama wahala. Misali yanzu inda a ce a farko farko an ɗauko matasan nan, an ba su orientation, an yi developing rayuwansu, an ba su abin da ya kamata, kaga ko yaya aka tsakura musu ɗan stipends ɗin da duk wata mutum zai ɗan ringa samu, ai muna da arzikin da za a yi haka, kaga cewa za ka ga cewa rayuwar shi tana ginuwa ne a inda ya dace. Amma dimo ya zamanto ya ɗauki wannan lokacin, misali ana bashi miliyan 10, miliyan 5, ta yaya, wani irin orientation za ka bashi in ba wanda kawai Allah ya yi daman zai shiryu ba, da zai yadda ya bar ansan miliyan 5 ɗin nan ya zo misali a ce ma yana ansan miliyan 1? Kaga abin ne zai yi wahala.
To Allah ya sauka.
Yawwa, amin amin.
To jama'a masu kallon mu, shirin Mahangar Tsaro kenan wanda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tada Afirka TV. Yanzu kam a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora don mu ƙara sauran batutuwa akan irin matakan da ya kamata yanzu a bada ƙarfi domin a ga cewa an dinga yin adalci akan duk wasu abubuwa da ya shafi wato matsaloli da a Najeriya take fuskanta, da kuma abubuwan da ya shafi cikin al'umma kansu, da kuma batun tsaro a ma nahiyar Afirka, har ma da batun yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda ake gani shi kanshi wani matsala ce wato mai cin gashin kanta. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
This is Third Eye Africa TV, exposing crime, savaging the nation.
To, barkanmu da dawowa cikin shirin na Mahangar Tsaro. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma tare ne da Hussein Idris, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da ya shafi batun tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. To sani misali kana mana bayani a game da irin matakai da ya kamata da a ce an ɗauka da kila an samu sauƙin wannan al'amari.
Na'am.
Misali, idan muka ɗauki batun yaƙi ko batun cin hanci da rashawa, wanda ana gani ta ma kanta wata matsala ce ta musamman da Najeriya take fuskanta, da kuma aikata irin manyan laifuffuka wanda duk su suna da cikin matsalolin da ake ta fama da su. Kana ganin batun cin hanci da rashawa, ya za ka auna irin matakan da gwamnati ke ɗauka da kuma nasarorin da ake samu a kai?
A gaskiya batun cin hanci da rashawa abu ne ma wanda kawai ya wuce duk yadda ake tunani a yanzu.
Ko akasin haka?
Because a yanzu fa in ka ga an taɓa ka a ƙasar nan, abu biyu ne: ba ka da kuɗi kuma ba ka da connection. Amma duk wanda yake da kuɗi yake da connection baya taɓuwa a ƙasar nan, kuma ba komai yake kawo wannan ba shine cin hanci da rashawa. Wani in yayi ƙoƙarin yin gaskiyan ma, yana ji yana gani za a raba shi da kujeran shi. Yanzu bari in ƙara maka ƙaramin example. Yanzu individual person ne yanzu zai kalla, misali client zai kalli lauya, ya ce ma lauya kawai ya gama da alƙali, ya je ya mai kawai filing process ɗin shi, kawai sun gama magana da alƙali. To akwai lalacewan da ya fi wannan? Idan ita kanta judiciary system bata inganta adalci ba, to ina talaka yake da sa ran zai je ya samu adalci a kai? Kaga na farko, idan ka duba tun daga kan ko police na yau ya kama ka, abin kawai da police yake iya yi ya daina maka barazana har ya koma yana girmama ka shine kawai ga yau yana kama ka kawai an kira DPO daga sama.
Daga sama.
Ya ce ai direct call ne daga presidency. Jikin DPO na rawa, duk abin da aka sa shi. Misali wani zubin ma AIG, wani zubin commissioner police zai kira AIG ya ba ya ce ai before you know za ka ga mutum an sake shi. So matuƙar shi kanshi ka ga matakai uku ne. Misali na farko, kamar yadda na faɗa, inganta rayuwa. Ka gane? Na biyu, yin adalci. Duk lokacin da aka ce an kama, misali jama'a sun yi ƙoƙari, ai duk da haka akwai nagarin da suna yin ƙoƙari su kama. So yayin da suka kama suka kai, sai a gudanar da hukunci a yanda ya kamata ba tare da wata wata ba, kuma in so samu ne a yi shi a bainar jama'a. Ya zamanto a ga duk abin da zai faru an ɗauki matakin da ya kama na gaggawa kafin ma zuwan al'umma. Kaga the more aka ce ana yin jungle justice misali, especially ga wa'inda bai dace ba, kaga tunda misali sun zo maybe su kashe mutane ne. Kaga muna da damar da za a iya tashi a self defense. Doka ya baka dama. Amma wani zubin idan ka je ka ce ma misali an je an yi wani abu, ko da a ce faɗa ne aka tsakaninka, sai su sauya. In ka kawo, in ba wai lauya ka zo da ya tsaya maka akan kayi self defense ɗinka ba ne, kai ma sai ka ga an kawo wasu tsare-tsaren da dole za a implicating ɗinka a cikin wannan matsala. Za a ce kun zo kun haɗu kun tada hanzoma. So cin hanci yana ko ina. Kuma abu babban matsalan da ke kawo cin hanci da rashawa shine most of wa'innan security agencies ɗin nan wasu ba su da lokacin kansu. Ma'ana suna yawan fita ayyuka ne, wasu ba su da orientation na kasuwanci. In fact sai fa albashinka ma ya ishe ka kake iya reserving wani abu da za ka yi smart investment da zai ringa kawo maka kuɗi. So kullum family issues na ƙaruwa, salarinka kuma shekaru ne yake ɗauka kafin ya zama ya upgrading. Upgrade ɗin nan kuma ba wani kuɗi ba ne mai yawa. So baka samu isasshen albashi da zaka zo ka kula da family ɗinka ba. Kaga dole wasu zaka ga kawai suna ƙoƙari su ringa samun hanyoyin da su ma za su ringa samun wani abu. So da ya zama so sun cire idonsu akan wannan salary ɗin. So kaga amma ita gwamnati tana so ta taimaka musu, dole ne a inganta musu salarin da zai ishe su su yi rayuwa ba tare da suna tunani ba. Yau zaka ga wani yana bakin duty, an yi sa shi ya kalla gabas, amma wallahi saboda matsaloli maybe da aka kira shi a gida da damuwa, sai kaga kawai idon shi ne ke gabas ɗin, amma zuciyar shi da hankalin shi kwata-kwata yana wani wuri ne, ya za a yi rayuwa ya inganta. To ta yaya za ka yi tunanin wannan zai kawo maka tsaro? Kaga abu ne mafi wahala. Sannan wani za ga ya je da zeal, yana tunanin da ƙarfin shi zai je, ka gane, abu tsakanin shi da Allah, ba ma ruwan shi da cin hancin nan, sai a mai zagon ƙasa, yana rubtawa sai wannan mutanen su rubta musu, sai kaga an clearing nasu. Saboda me? Za su ga cewa shi he can be a threat to them.
Wato kamar zai tona musu asiri kenan.
Zai iya, a ba ma misali zai iya, saboda gasken da ya taso da shi, idan suka bar shi yayi lasting, ka gane Hausan, zai iya zuwa, ka gane, ya zamanto irin shi in za a ba su, su da kansu za su iya kawo gyara a ƙasa. So most of wa'inda za a ga suna da hazaƙan nan ana ɗauke su da wurwuri, ba don kuma ba saboda inda za a bar su wani abun ba za su, za ka ba shi oda ma ya je bai ce maka ba zai yi ba.
Saboda me? Ya san abin bai dace ba. So saboda irin wannan irin musun da za a dinga yi, kuma kamar yadda ka faɗa, still zai ringa ƙoƙari in ya ga cewa ana threatening rayuwan shi, za a kashe shi, zai iya guduwa ya zo kuma yana tona musu asiri ta inda kuma ba su isa su gane inda yake ba. So kaga duka ko ta ina cin hancin ya riga ya mamaye mu ne. Yanzu ma'aikata a kowane irin wuri idan ka shiga kawai da after me za ka ba su ne. Duk abin da baka yi mobilizing ba yanzu a ƙasar nan yana da wahala ya flying yadda kake da buƙata. Amma kana mobilizing, mutum da kanshi zai ringa ƙoƙari don ya ƙara samun additional kuɗi, sai ya riƙe ka hannu bibbiyu. Amma duk gaskiyanka, idan ka baka yi mobilizing ba, yana wahala kaga ka sami da su. Kaga wannan abun ka lura da shi shine shi talaka dama inda yake da hope wuri biyu ne: police station sai kotu. Idan wannan biyun kanta ba ta abin da ya dace, sai ga an samu matsala. Wasu judges ɗin kana ganin da kansu suke resigning saboda maybe abin da aka sa su yi ba za su iya ba saboda ƙarfin imani. Ka gane son so kaga a ko ina a cikin ma'aikatan ma, ta ko ina a cikin su kansu 'yan sanda, ta kowane irin security agency akwai masu gaskiya, akwai marasa gaskiya, akwai 'yan tonon sirri. Haka a cikin jama'a akwai 'yan ba da sirri na unguwansu, because mutanen da ita gwamnati ta zo ta ƙi implementing su zama to ita suke ba mu information, su kuma wa'incan sun gane matsalan sun ja su a jiki suna sponsoring nasu, ta ya ba za su ba mu wancan information ba ko don ta kama gwamnatin cikas? So kaga abu ne wanda za ga muna tafiya ne ba mu san ta inda ma ake dukan mu ba. Yau ba za ka iya da kan ƙirji ka zo ka ce ai wane yayi kaza, wane ba zai taɓa yiwuwa. Kuma ko da kaga an yi ba daidai ba, ka isa kai magana ba. Kana yin magana, the next thing da za a yi shine kawai za a yi disengaging ɗinka, za a yi terminating appointment ɗinka. So tsoron wannan abun, kana tunanin kai kuma ya halin da ƴan uwanka za su shiga.
Za su shiga.
So dole wani abun za a ma ka zo kana kuka ka shiga damuwa, wani har rashin lafiya yake, amma ba zai iya rabin wannan, ba zai iya rasa aikin ba.
Ba zai ƙin kuma abin da aka sa shi ba.
Ba zai iya ƙin kuma abin da aka sa shi ba sakamakon iyayen shi. Duk wanda zaka gani yawanci a family ya ɗan samu dama a aiki, za ga cewa dole akwai wanda suke ƙarƙashin shi, dole akwai wanda yake dubawa.
Da yawa.
So wasu duk wani abin da zai zo yana ji yana gani zai yi kuka yana yin abu. So akwai ma misali abin da nake da shi na jan hankali. Shi rayuwa duk inda kaga ka tsinci kanka abu ne wanda baka taɓa ma tunanin Allah zai iya kawo maka ba.
Zai kai ka ba.
So Allah nan da ya kawo maka a lokacin da baka yi wannan tunanin ba, so ko ka bar wannan abin don Allah nan, wallahi rayuwanka ba zai wulaƙanta ba, sai ka ga nasarar da ya fi wannan. Yau ka kalla wayanda da dama sun yi wannan cin hancin da abubuwa har sun sauka da mulki daga mulki, ka je ka kalli yadda rayuwarsu ke karewa. Ka kalla wa'inda kuma suka bar legacy mai kyau, suka iya ije aikin su don me? Ba za su ci haramun ba, because salarin bai isan su. So kuma maimakon a ce kullum rayuwa ana wahala kuma a system ɗin da bai dace ba, sai su gwammace kawai su haƙura su nemi wani mafita. So duk lokacin da ka ɗauki wannan riski ɗin, ka sama kwanciyar hankali da natsuwa, ka bar wani abun, Allah zai kawo maka wani abun da ya fi ma na salarin, because wani opportunity dare ɗaya an ce Allah kan yi bature, mutum ɗaya zaka haɗu da shi rayuwanka zai canza.
Ƙwarai.
Baka da sanin gaibu. So duk abin da zaka yi da kyakkyawan tauhidi, wannan abu ne wanda su kansu jami'an tsaron ya kamata da ma'aikata kowa ya dinga sawa a ran shi, because wannan zuciyan kawai yana ƙara ma abin da kake ansa albarka ko da baya isan ka.
To yanzu misali idan muka ɗauki da ita kanta Afirkan gaba ɗaya da ake magana, wasu na ganin cewa babban abin da ya sa matsalar tsaron nan ta yanzu ta ƙare a Afirka kusan abu ne wanda yake irin shirin da aka yi kamar bai kai ga nasara ba. Tunda mun san tun zamanin gwamnati ta shuɗe ta ƙoƙarin haɗa kan ƙasashe musamman da ke yankin wato Afirka ta yamma ɗin nan, irin su Nijar, Chadi, su Kamaru da su Najeriya haka. Aka yi wannan gamayyar. To amma daga baya musamman wasu ƙasashe da suka fita cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS kamar irin su Mali da Nijar da Burkina Faso, sai ya kasance batun tsaron ma ya daɗa lalacewa.
Lalacewa.
Kuma ana ganin lokacin da tun matsalar Libya makamai da yawa suka dinga shigowa ta kan iyakoki. Ko a kwanan nan babban hafsan sojin ƙasa wato Christopher Musa ya ba da shawarar cewa a yi katanga kamar yadda aka wasu ƙasashe na waje. Yana ganin kamar zai taimaka. Wasu kuma suna ta ƙalubalantar wannan magana da yi. Ana ganin kamar gazawa ne. Amma me naka tunanin wannan abin da kake?
Yawwa, a tunanina da nake da shi akan wannan shine idan ka lura sai manufa ya zo ɗaya ake tafiya tare. Idan manufa na daban, manufan wa'innan daban, babu yanda za a yi tafiyan mu ya zo ɗaya. Misali ni ina da wannan zuciyar gina ƙasana, kuma me ana gani suna gina ƙasashen nasu. Ku kuma tsarin ku kuna da international control da support da ba za ku iya gina wannan ƙasan naku yanda ya kamata ba sakamakon irin tattalin arzikin da Allah ya muku da kuma wata ƙasan kanta kuna ba ta tallafi da waye, misali ta wurin ku suke samun wasu abubuwa ma. So kaga wannan kawai zai sa ka ga cewa tsarin da za a kawo kai ba lallai wanda kake da zuciyan gina ƙasan a ce ka bi ba.
Because definitely ba wanda bai son haɗin gwiwa. In har ana son a magance tsarin tsaro, dole ne ana buƙatan haɗin kan wannan ƙasashen. To yanzu ya zamanto da su ma za ka ga suna ƙoƙarin iya ƙoƙarinsu ne, kuma duk da haka za ka ga wasu ƙasashen ba wai zuciya da suka yi ba. Misali, da za a janyo su a ce to za a yi tsari ɗaya, misali kamar yadda Gaddafi kai bayani ya kawo. Misali za a zo a yi tsari, kaga a fitar da wannan UNESCO ɗin, a yi darajan kuɗi ɗaya, a cire boda a tsakani, a samu haɗin gwiwa da haɗin kai. Kaga lokacin da Gaddafi da su Kwame Nkrumah suka taso da wannan zeal ɗin, inda sun samu other support a Afirka, da ina ga yanzu kawai Najeriya da Allah kaɗai ya san ina ne Najeriya. So wannan tsarin da Gaddafi ya ɗauko, ka gane, kuma 'yan ƙasan first abin da ya fara shi ne gina rayuwar 'yan ƙasan shi. Because a kaf Afirka bana jin akwai ƙasan da suka samu ci gaba da jin daɗi da walwala irin Libya. Because duk wani abu da ya kamata a maka tun a secondary ake maka. Amma saboda ƙarfi na international support da rashin goyon baya na sauran wasu shugabannin ƙasashen ya sa su biyu ko su uku misali da Abacha ba lallai su iya cimma abin da ake da buƙata ba. Dole wannan mission ɗin ya ruguje. Kuma ta inda, because duk ƙasan da za a ruguza, Malam Aminu, akan yi amfani da 'yan ƙasan ne a ruguza ta. Shi yasa na ce maka duk inda ba a inganta rayuwar 'yan ƙasa ba, to ba maganin ci gaba a ciki. Shi ya fa inganta rayuwar 'yan ƙasan shi, ba su san meye yunwa ba, san meye talauci ba. Duk wata za su ansa kuɗi, ba su san meye tax ba, ba su san komai ba misali. Amma fa saboda influence na international support to wannan mutanen ƙasan nan nashi, sai da suka zo fa suka sa tsanan shi a zuciyar 'yan ƙasan. Because idan ka kare ko ta ina, because shi a tunanin da ya shine idan ya kawo adalci, ko ba a yi musu deeply orientation ba, ka gane wasan, 'yan ƙasan shi za su iya tsayawa su kare ƙasan shi. Shi yasa ka ga shi me yayi duka yawanci tun a secondary har training bindiga ake maka, ka iya komai, ka zama jami'i wanda ko da an kawo hari za ka iya tsaya. So shi yasa suka yi ƙarfi sosai, because wa'innan wa'inda suka bashi support ɗin sai zamanto an yi amfani da su, sun zo sun cusa tsanan shi ga 'yan ƙasa. Wannan kuma abin ya ba da galaba. Yau a kalli yadda Libya yake. So let's assume misali su ma lokacin da ya taso duka yankuna ko ina an haɗu, an cire boda a tsakaninmu. Daga nan yanzu in na tashi Kaduna zan hau jirgin ƙasa direct, zan tafi Libya, zan tafi Algeria, zan tafi Ghana, zan tafi Cameroon, zan tafi duk inda nake so. Kaga zai zamanto da cewa an samu ingantaccen haɗin kai. Ko da wasu sun yi yunƙurin tasowa su yi wani abu, zaka ga mu muna ƙoƙarin karewa, ko da ba ƙasan ba ne za mu je mu tare a ƙasan don mu kare wannan ƙasan. So amma in babu haɗin kai, babu yanda za a samu cimma abin da ake da buƙata. Because abu ne wanda zaka ga cewa shine su wa'innan 'yan ƙasan still da aka yi, ai a lokacin su ba su hangi gaba ba, kuma suna ganin bai da ƙarfi da zai gudanar da abin, suna ganin cewa in ma sun kau da shi za a iya kawo musu wanda ya fi shi. Yasa suka cire imani suka mai wannan jungle justice ɗin. So kaga yanzu su wa suke regretting? Ai Yawwa, sun shiga cikin matsala.
Sun shiga cikin wata matsala ta daban.
So inda aka samu matsala kenan. Kaga in ka lura Gaddafi har na Najeriya ya shigo yin makarantu. Ka fahimta san? Because lokacin da ya gama gina ƙasan shi, abin da ya yi shine sai ya zo ya haɗa kai da su Kwame Nkrumah. Shi kanshi Kwame Nkrumah lokacin kuɗin Ghana ya dinga ɗiba. Ka gane, da su Gaddafi suka dinga ɗiban kuɗaɗen ƙasan tunda suna da arziki na mai ɗinsu. Sai suka yi ƙoƙari suna ta gina ƙasan da ba su da ƙarfi saboda su taso, because sai an zama in same shoulder ake samun manufa ɗaya da abin da ake so. So ƙasashen da ba su da ƙarfi aka yi ta inganta, because ta first inda za ka fara inganta yawa, ta inda za ka fara inganta rayuwar misali ƙasa ta harkan ilimi ne.
Ana ta su ma su ɗago.
Ka gane, ban da ɓangaren ilimi, a cire yunwa, a cire abubuwa. Akwai support da dama aka yi yanzu fa duk da dama yanzu ai a ka'ida yanzu kana da national ID card, duk ƙasan da kake so a Afirka za ka wuce ba tare da ka ba da ko sisi ba. Amma ko da ka yanzu ka tashi za ka shiga, misali ka shiga Benin, ka shiga Togo, ka shiga Ghana, wallahi sai ka biya kuɗi. In fact idan ka je bodan Ghana yanzu sai ka, a da fa ban san of now ba, 2019 back, sai ka biya 50 cedis na 60 days visa da za su baka ka shiga cikin Ghana a matsayinka na ɗan Najeriya.
To amma in kuma za ka shigo Najeriya kai ma sai ka biya koko?
In za ka shigo Najeriya ma sai ka biya. Dole sai ka biya.
To ka ga ba wannan shi kai wani abu ne wanda zai kawo
So kaga wannan abin shi kanshi wani abu ne. Sannan kuma akwai inda in ka samu matsala da su ansa cin hancinka. Misali za su iya gwammacewa da su ansa kuɗin gwanda ka tafi. Su san alfarma suka ma ka wuce.
Eh, maimakon.
Akwai inda kuma baka isa ba.
Sai dai ka juya.
To Allah ya sauka.
Yawwa.
To jama'a masu kallon mu, saboda hali irin na lokaci, ina ganin a nan ne za mu dasa aya a cikin shirin na Mahangar Tsaro na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Hussein Idris, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amuran da ya shafi sha'anin harkar tsaro, wanda kuma ya kasance tare da mu muka duba batutuwa da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro a gwamnatin Najeriya, musamman ma yanzu da aka shekara 2 da mulkin Bola Ahmed Tinubu, da kuma batun yaƙi da cin hanci, da kuma mana fashin baki da ƙarin haske akan matsalolin da kuma matakan da ya kamata a bi domin a warware su. To haka Hussein Idris, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Haka, ina godiya sosai da wannan opportunity.
To a wannan kuma sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin gani da shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru dan shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na Mahangar Tsaro da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan sashi na Hausa na gidan talabijin na Third Eye Africa TV, wanda ya yi fice wajen nazari da bincike da kuma bankaɗo manyan laifuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya har ma da nashiyar Afirka baki ɗaya. Da haka nan nake cewa mu jima da yawa.